Zan yi bayanin abubuwa guda biyar wanda aikata su bayan an ci abinci yana da hatsari ga lafiyar ɗan adam. Sigari, shan taba sigari yana daga cikin, idan muka ɗauki sigari, ita sigari ita kanta tana ɗauke da wani sinadari da ake ce masa nicotine. Sinadarin nicotine kuma sinadari ne wanda yake haifar da kansa a huhun jikin ɗan adam. Shi sa za ku ji masana suna ta magana cewa sigari tana kashe mutum domin tana lalata huhu. Shan sigari bayan an gama cin abinci, ya ku mashaya sigari, ku sani yana hana abinci ya zama nahadu ta'am kenan, nahad, alhadam, hadamu ta'am, narkewar abinci. Saboda haka ba a buƙatar shakar hayaki kuma ba sigari ba bayan an gama abinci. Wannan bincike ne na likitoci wanda in kun yi amfani da haka za ku samu waraka. Lallai haka, five things that you should never do it after feeding. Haka suka rubuta, in ka duba Google ma za ka gani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Dr. Hafiz Kano TV, wadda take kawo muku shirye-shirye da suke da alaka da lafiya, wa'azi, tunatarwa, wani lokacin ma har a ce an yi dariya. A yau, insha Allah, a cikin wannan shiri zan yi bayanin abubuwa guda biyar wanda aikata su bayan an ci abinci yana da hatsari ga lafiyar ɗan adam. Aikata waɗannan abubuwa guda biyar barazana ce, illa ce ga lafiyar jikin ɗan adam, kamar yadda bincike na likitoci suka yi, kamar yadda yake aka wallafa. Na farko, abin da ya kamata ka guda bayan cin abinci shine da ka gama cin abinci, kwantawa bacci, bacci bayan an ci abinci. Lallai ya ku masu kallo da sauraro, duk mutumin da yake so ya wanzu cikin lafiya, ya wanzu cikin jin daɗi, ya wanzu cikin salama, to kar ya kuskura da ya ci abinci ya kwanta bacci. Cin abinci a kwanta bacci hatsari ne, barazana ce ga lafiyar jikinka, barazana ce ga lafiyar jikinki, ‘yar uwa. Ba don komai ba, bacci bayan cin abinci yana kawo matsaloli da yawa, daga cikinsu kumburin ciki. Duk mayen da ya kama mutum, ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na maganar korar aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah, wa man lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tad. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada. In bai yi ba, ka je ka mun ban ma. Maganin mu na aljani ko sihiri, in dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala, ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad, a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya. Kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar. Zan cire aljanin kuma da izinin Allah. Kuma zai ciru, kuma da izinin Allah ya tafi kenan. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. Ai yanzu an samu ci gaban da ma ba dole sai ga ni ga ka ba. Kana nesa ma za yi, matsafa ma suka yi, matsafa suka yi haka, bare mutumin da zai addu'a. Matsafa suka koyi su yi abu daga nesa a hanyar tsafe-tsafen su, bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, bare wanda zai amfani da sunayen Allah mafi girma.
Bare wanda zai yi addu'a irin addu'o'in da manzon Allah ya koyar, bare wanda yake addu'a da yaƙini, bare almajirin manzon Allah shine ba zai iya ba? Zai yiwu mana malam. Wanzamai a surkullansu su zai iya yi wa yaro aski yana gida, yana gida zai masa aski. A'a, zai iya ɗaura mutum, ya ɗaura masa karaya kuma ta ɗauru, yana gida bai zo wajensa ba. Amma wannan hanyoyi ne na tsafi, mu ba ma tsafi. In kana so ka gwada ni, ka aje miliyan 100. In kana son in cinye miliyan 100, to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar, wanda aljani ya makantar, wanda aljani ya kurumtar, wanda aljani ya hana tafiya, wanda aljana ta hana aure, wanda aljani ya riƙe wa ƙwaƙwalwa, wanda aljani ya riƙe wa mazakuta, wanda aljani ya sa wa masa rashin lafiya. An rasa yadda za a yi, ni kuma ba na tunanin zan minti 30, da izinin Allah sai ka miƙe. In dai ko surkulle ne ko aljani, to zan magance wannan da izinin Allah. Bayan kumburin ciki yana kawowar wato ka ji cikinka ya yi sake-sake, yana kawo cututtuka da yawa, yana kawo kasala, sannan yana kawo mutum ya rinƙa yawan bacci ba dalili. Sannan kuma ka sani yana toshe ƙofofin jini, yana hana abinci ya narke da wuri. Domin akwai wanda da ka ci abinci ka kwanta bacci, wannan kwantawar baccin da kai zai iya sabbaba maka ciwon zazzaɓi. Kun ga babbar illa ce. Sannan duk mutumin da yake cin abinci ya kwanta bacci ya fi saurin kamuwa da ciwon stroke. Wato stroke shine kamar wani waje ya daina aiki, kamar ciwon ɓarin jiki da sauransu. Domin jini ba zai gudana yadda ya kamata ba. Abu na gaba, abu na biyu wanda ya kamata masu kallo da sauraro ku nisanta bayan kun ci abinci shine shan ruwan shayi. Shan shayi yana da matuƙar muhimmanci a kowane lokaci, amma akwai lokacin da ba a buƙatar ɗan adam ya sha shayi. Ba don komai ba, saboda a wannan lokacin zai masa wata illa a cikin jikinsa. Abin da nake so masu kallo da sauraro su gane, duk fa cututtukan nan namu mu 'yan arewa, mu 'yan Afirka, a abinci muke cin cutar mu. Kuma maganin yana cikin abincinmu. Ya kamata mu san haka. Duk ciwon da ka yi mafi yawanci a abinci ka ci shi. Duk maganin da kake yi maka abinci kake ci. Wataƙila yanzu kana jin zazzaɓi ko ba baka je asibiti ba, in kana cin ganyayyaki, ka sha miyar kuka, shikenan kawai har za ka murmure. Ya gama rugugin zazzaɓin, ya gama ruguginsa kawai har ya tafi. Har garkuwar jikinka ta iya wato ƙarfi na attacking ɗin wannan zazzaɓin. Saboda haka a shayi ba a son bayan ka gama cin abinci ka sha shayi. An fi so kafin ka ci abinci ka sha shayi. Ba don komai ba, a jikin ɗan adam akwai sinadarin iron. Sinadarin iron shine yake ƙara wa ɗan adam kuzari, shine yake ƙara wa ɗan adam wato sa shi kar ya gaji a mafiya yawancin abubuwa. Shi ke yana daga cikin abin da yake hana mutum jiri. In duk lokacin da iron ya yi ƙaranci a jikinka, to za ka iya tsinta kanka kana yawan jiri, za ka tsinci kanka kana da yawan gajiya, sannan kuma abinci zai kasa narkewa da wuri a cikin jikinka. To kuma ka ci abinci sai ka sha shayi, shi kuma shayi yana rage iron na cikin jikin ɗan adam in an sha shi bayan an ci abinci, kamar yadda masana suka faɗa. Saboda haka ina ba da shawara kamar yadda masana kiwon, ba ƙur'ani ba ne ba hadisi ba ne wannan maganganu. Wani zai ce sai na sha shayin, a'a to ka je ka sha. Dama ai shawara ce aka baka ta abin da ya shafi harkar lafiyarka. In ka ga dama ka bi, in ka ga dama kuma to ka ce baka yadda ba. Wani ya taɓa bugon waya na yi lakca na ce a daina shan shayi bayan an ci abinci. Yake ta cewa dan me ba za mu sha shayi ba? Ai mu muna sha muna ɗora. Na ce to ai daman ba Allah ne ya ce ba, ba kuma manzo Allah ne ya ce ba. Kawai bincike ne na masana kuma suka faɗa. Yana da kyau a mu kula da wannan abubuwan. Ba za mu ce ba za mu yarda da shi gaba ɗaya ba, amma dai kuma ya kamata mu yi taka tsantsan kuma mu yi amfana da shi. Daga cikin abin da wannan bincike ya tabbatar cewa Abubuwan da ba a so a ci bayan an ci abinci akwai 'ya'yan itatuwa. 'Ya'yan itatuwa suna da matuƙar amfani ɗan adam ya riƙa cin su, domin a cikinsu akwai ayaba, lemo da sauransu, suna da matuƙar amfani. To amma bincike ya tabbatar da cewa in dai mutum yana cin 'ya'yan itatuwa bayan gama cin abinci, to hakan zai haifar masa da wata matsala. Wannan matsalar ko ita ce hana abinci ya narke da wuri. Kowane kayan itatuwa suna ɗauke da sinadarai. A cikin sinadaran nan akwai sinadarin da yake hana narkewar abinci. Sannan akwai sinadarin da ke sa kuma saurin narkewar abinci kamar irin lemon zaƙi. To shi kenan, cin su barkatai bayan cin abinci yana da matuƙar matsala. Idan za a ci kayan marmari, to a bari sai bayan awa 2 da cin abincin ya fara narkewa sannan a ci kayan marmari. In ba haka ba za a haifar da hatsaniya a cikin ciki. Wannan faɗar ita ma faɗa ce ta likitoci da bincike. In ka yi amfani da haka, shawara ce za ka iya fa'idantuwa. Abu na gaba, abin da ya kamata a yi amfani da shi shine, wato a kula da shi na gaba shine wanka. Yin wanka bayan an ci abinci da ruwan zafi yana da illa babba, domin yana tsinka jiki, yana tsinka jini. Kamar yadda tumatiri ma, shan tumatiri, in ka sha tumatiri kamar guda 5, sinadarin zai tsinka maka jini ne, kamar yadda likitoci suke faɗa. Zai tsinka ma jini kamar ka yi exercise. Shi yasa mai hawan jini ba a son ya yawaita shan tumatiri, domin jininsa zai tsinke. To shi kenan, ba maganar tumatiri muke yi ba, muna magana ne akan abin da ya shafi wato wanka. Idan mutum ya ca ya ya me ya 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 zan ce mutum ya ci abinci, to bayan cin abincin kar ka je ka yi wanka da ruwan zafi. Yin hakan zai sa jinin jikinka ya tsinke. Idan jinin ya tsinke, jini zai iya kasa zuwa tumbi. Shi kuma wato yin hakan zai haifar maka da matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolin, zai hana abinci kar ya narke da wuri. In kuma abinci bai narke da wuri ba fa, an samu matsala. Saboda haka a kula a kiyaye. Ana samun wannan matsalar, kowace irin cuta za ta iya kama ka. Abu na gaba, shan sigari. Masu busa sigari su sani sigari tana da matuƙar illa a lafiyar jikin ɗan adam. Likitoci sun yi bayanin cewa sigari tana da illa. Saboda haka kai ɗan uwa mai kallo da sauraro, ya kamata ka nisanci sigari at all. Domin ita sigari tana ɗauke da wani sinadari da ake ce masa wato nicotine. Nicotine. Wannan sinadari na nicotine yana kawo kansar huhu. Da yawa masu kansar huhu suna kamuwa ne, wato huhunsu yana kamuwa da ciwo ne sakamakon wani sinadarin nicotine in yayi yawa a jikinsu. To sigari tana ɗauke da shi, ya kamata ku san haka. Sannan kuma kana cin abinci, idan ka yi amfani da nicotine, to hakan zai sa ya zama sinadarin nicotine ya ruɓanya kamar guda 10, nuɓi 10 zai same ka. Kaga za ka samu matsalar numfashi kenan. Saboda haka ya kamata a kula da wannan. Allah ya yafe mana, Allah ya biya mana bukatunmu. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambobin wayar mu 08144613030 ko 08022999691. In ka ji daɗi, ka yaɗa wannan saƙon don 'yan uwa musulmi su amfana. Masu neman shirye-shiryenmu za su iya dubawa a YouTube channel Dr. Hafiz Kano Nigeria ko Dr. Hafiz Kano TV. Za su iya zuwa kuma TikTok Dr. Hafiz Kano ko Dr. Hafizu. A Facebook muna da Aminu Kano TV, muna da International Islamic Medicine and Clinic. Sannan masu yada karatukanmu akwai Taskar Murtala Kawo, wadda take a Facebook da YouTube duka. Akwai Al Jazeera Hausa TV, muna da Nigeria Niger TV da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.